Jama'a, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo manya-manyan labarai a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, kama daga ƙasashen nahiyar Afirka da ma ƙasashen ƙetare. A takaddamar da take afkuwa tsakanin Nijar da sojojin Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS, za ku ji mu da rahotanni akan haka. Har ila yau kuma can idan muka leƙa ƙasar Gabon, za ku ji mu da cewa yau aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Gabon na mulkin soji, wato Nguema, wanda yake ɗan uwa ne ga hamɓararren tsohon shugaban wato Gabon Ali Bongo. Sannan kuma har ila yau za ku ji mu da hukuncin kotu da ta yanke akan sojojin Faransa na ficewa daga jamhuriyar Nijar da ma wato jakadan na Faransa, wato Sylvain Ette. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha ta hamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai za mu fara leƙawa wato ƙasar Gabon, a inda yau aka rantsar da Brice Nguema a matsayin shugaban ƙasar Gabon. An rantsar da Janar Brice Nguema a matsayin shugaban riƙo na ƙasar Gabon. Janar Nguema ne ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin Ali Bongo a ranar Laraba da ta gabata, jim kaɗan bayan sanar da cewa shi ya lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar mai cike da takaddama. Janar ɗin ya samu gagarumin goyon baya na dandazon mutane ne suka fito domin murnar rantsar da shi. Sai dai ana nuna damuwar cewa mulkin Janar Nguema zai zama tamkar ci gaba ne na daular mulkin gidansu Ali Bongo. Mahaifin Ali Bongo, wato Umar, ya kasance a kan mulki har tsawon shekara 41 kafin ya mutu a shekara ta 2009, inda ɗansa ya gaje shi, wato Ali Bongo. Janar ɗin ya shafe mafi yawancin lokacinsa na aikin soji kusa da iyalan Bongo, har ma ana tunanin cewa shi ɗan uwa ne ga Ali Bongo. Sannan kuma idan muka tsallaka wato ƙasar wato Zimbabwe, za ku ji mana cewa an rantsar da shugaba Emmerson Mnangagwa a karo na biyu. Shugaba Emmerson Mnangagwa ya sha rantsuwar kama aiki karo na biyu a matsayin zababben shugaban Zimbabwe. Mai shari'a Luke Malaba ne ya jagoranci rantsar da shi a gaban dubban magoya bayansa, musamman ma 'yan jam'iyyarsa ta ZANU PF. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, wato Cyril Ramaphosa, da takwaransa na Mozambique, wato Filipe Nyusi, sun halarci taron rantsuwar, har ma da mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar, wato Grace Mugabe. Masu sanya ido daga ƙasashen ƙetare sun bayyana zaɓen a matsayin wanda ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar. Jagoran adawar ƙasar Nelson wato Chamisa ya yi Allah wadai da sakamakon zaɓen, wanda ya ce an tafka maguɗi. Sannan kuma idan muka leƙa ƙasa Najeriya, za ku ji mana cewa Legas ta ƙaddamar da jirgin ƙasa mai zirga-zirga a cikin anguwanni. Gwamnatin jihar Legas ta ƙaddamar da jirgin ƙasa waɗanda za su riƙa zirga-zirga a cikin unguwanni. Gwamnan jihar Legas, wato Babajide Sanwo-Olu, shi ya jagoranci ƙaddamar da jirgin, inda gwamnan ya shiga jirgin daga tashar Marina zuwa Mile 12. Gwamnan ya buƙaci 'yan jihar ta Legas da su taimaka wajen kula da hanyar jirgin ƙasa, duk da cewa gwamnatinsa ta sanya matakai na yin hakan. Ya ce an sanya wato kyamarorin tsaro sama da guda 300 a faɗin titin jirgin domin ba shi kariya da ta kamata. An kiyasta cewa jirgin zai iya ɗaukar fasinjoji tsakanin 150,000 zuwa 175,000 a kowace rana. Idan kuma muka leƙa can jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa kotu a Nijar ta yanke hukuncin cewa jakadar Faransa ya fice daga ƙasar. Wata kotu a Nijar ta yanke hukuncin cewa jakadan Faransa, wato Sylvain Ette, ya fice daga ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin da sojoji da ke mulki suka bashi na barin ƙasar. A ƙarar da gwamnati ta shigar, ta faɗa wa kotun cewa an soke wato bizar jakadan na Faransa da kuma takardunsa na diflomasiya, abin da ya sanya shi ci gaba da zamansa a Nijar ya zama haramtacce. An kuma cire masa alfarmar diflomasiya da rigar kariya, wanda hakan yana ƙarƙashin tsarin wato taron Vienna. Kotun ta amince da waɗannan buƙata ce a ranar 1 ga watan Satumba, bayan da jakadan ya ƙi amincewa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar.
Wato na Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, waɗanda suka hamɓarar da shugabancin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 29 ko kuma a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A ranar 25 ga watan Agusta, sojojin suka baiwa jakadan na Faransa sa'o'i 48 ya fice daga ƙasar, sai dai Faransa ta yi watsi da umarnin, inda suka ce Bazoum kaɗai suka sani a matsayin halastaccen shugaba. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar ta ƙara tsami tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi, inda suka yanke duk wata hulɗa ta soji da Faransa. Masu goyon bayan sojojin sun gudanar da gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar tsakanin 1 zuwa 3 ga watan Satumba domin buƙatar ficewar sojojin Faransa daga ƙasar. Sannan kuma har ila yau muna ci gaba da samun rahoto wato daga can Jamhuriyar ta Nijar, inda dakarun wato sojoji na Faransa, in ji gwamnatin Faransa, ta ce wato suna nan zama daram dam a Jamhuriya ta Nijar. Ministan harkokin wajen Faransa wato ta sanar da aniyar ƙasarta ta barin dakaru tare da jakadan Faransa a Nijar. Tun da farko jagororin soji a Yamai sun buƙaci wakilin Faransa wato Sylvain Itte ya fice daga ƙasar. Sanarwar ta zo ne a lokacin da dubban 'yan Nijar suka fito zanga-zangar ƙyamar ƙasar ta Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka. Faransa na da sojoji 1,500 da ta girke a Nijar waɗanda suke aikin yaƙi da ta'addanci a yankin na Sahel. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section na wannan rahoto da muka kawo maka. Sannan kuma ka danna mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.